الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addinin daga Allah yake, wanda ya san maslahohin bayi. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addini na Musulunci addini ne wanda yake tunkuɗa dukkan abin da zai cutar da bayi ko kuma ya kuntata musu. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci zai taimaka wa mutum wajen gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu su kuma a zamanin sahabbai, ta hanyar duba maslahar da ta ƙunsa ko kuma ɓarnar da waɗannan hukunce-hukuncen suka ƙunsa. Duk abin da yake maslaha ne tsantsa, to Allah yana son sa. Duk abin da yake ɓanna ne tsantsa, to Allah Maɗaukakin Sarki baya son shi, zai zama makaruhi ko kuma ya zama haram. Mun yi bayani akan cewa babban dalilin da ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta babin cinikayya shine saboda mutum ya zama cewa ya samu yalwa, kasancewar babu wani ɗan adam a duniya wanda zai iya biya wa kansa dukkan bukatun da yake buƙata. Idan mutum manomi ne, to yana buƙatar marini. Idan mutum marini ne, to yana buƙatar likita. Idan mutum likita ne, to yana buƙatar malamin da zai koyar da yaransa. Idan mutum malami ne, to yana buƙatar ya sai kayan masarufi wanda zai kai wa matarsa ta sana'anta domin a sa a bakin salati. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya rayuwar 'yan adam ta yadda dole kowa yana da buƙatar kowa. Babu yadda za a yi mutum ya zama cewa ya rayu shi kaɗai. Dole mutum yana da buƙatar ya bi hanyoyi waɗanda za su taimaka masa wajen jin daɗi da kuma samun annashuwa a rayuwarsa da kuma harkokinsa na yau da kullum. Mun yi bayani akan cewa duk da irin wannan yalwa wacce addinin Musulunci ya nufata wajen halatta cinikayya, sai dai akwai wasu nau'uka na cinikayya waɗanda suka ƙunshi cuta da kuma matsaloli waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta, inda muka yi bayani cewa gaba ɗaya nau'uka na cinikayya idan muka ɗauke su waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta, za mu ga cewa suna komawa ne zuwa abubuwa guda huɗu. Akwai nau'uka na cinikayya waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta su saboda sun ƙunshi cuta a cikinsu, kamar irin su hanin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da ya yi na cewa a taro mahaya waɗanda suka kawo kaya daga wani gari kafin su shigo cikin kasuwa. Allah ya hana wannan ba don wani abu ba illa saboda za a iya cutar da mai sayarwa ta yadda za a siya ba kuɗin da ake siyarwa a kasuwa ba, sannan za a cutar da mai saye ta yadda za a iya yi masa ƙari tunda bai san abin da aka siya ba. Sannan kuma idan ba a manta ba, mun yi bayani akan cewa sababi na biyu wanda ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta wasu daga cikin nau'ukan cinikayya shine kasancewar sun ƙunshi garari, rashin tabbas. Kamar yanzu misali sayar da barbarar ɗan akuya, ka ɗau ɗan akuyanka ka ba wani haya da niyyar cewa ya yi wa tumakinsa ko ƙaddoyinsa barbara. Wannan akwai garari a ciki saboda za a iya zuwa sha'awarsa ta zama bata tashi ba. Akwai nau'uka na uku na cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka haramta ba don wani abu ba illa saboda kasancewar suna kaiwa zuwa ga riba, irin su bai'ul muzabana da sauransu, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba. Akwai nau'i na ƙarshe, su ne nau'uka na cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ba don wani abu illa saboda suna kaiwa zuwa ga shirka, irin su siyar da gumaka da sauransu. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga nau'i wanda yake mai matuƙar mahimmanci, wato manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta siyar da 'ya'yan itatuwa kafin su nuna. Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaƙi wajen rawaito wasu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka haramta siyar da 'ya'yan itatuwa kafin su bura. Ya halatta a siyar da 'ya'yan itatuwa kafin su nuna bayan sun bura, amma kafin su bura bai halatta ba. Ɗaya daga cikin hadisan an rawaito shi ne daga Abdullahi dan Umar, inda yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tabta'u ath-thamara hatta yabdu wa salahuhu, kada ku dinga siyan 'ya'yan itatuwa har sai sun bura, wa tadhhaba anhu al-afa, ta yadda za a amince ya zama cewa babu wani aibu wanda zai iya samunsa. Abin da ake nufi da ya budu salahu shine ya zama ya yi jajajaja kuma ya yi fatsi-fatsi, wannan shi ake kira bura. Jabir ɗan Abdullah shi ma ya rawaito wani hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an tuba ath-thamaratu hatta tushaqqa. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da 'ya'yan itatuwa har sai idan sun bura. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima, yana kuma da kalmomi 'yan kaɗan waɗanda suke ɗaukar ma'anoni da yawa. Hadisi na uku an rawaito shi ne daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da siyar da dabino har sai idan ya bura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in mana Allahu thamara bima tastahillu mala akhik. Yanzu yaya kake gani idan ka siyarwa da mutum dabino ko wani 'ya'yan itatuwa wanda bai riga ya bura ba, ta yaya za ka halatta dukiyar ɗan uwanka? Akwai sabuba da yawa waɗanda suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta siyar da 'ya'yan itatuwa kafin su bura. Abu na farko shine man'u zulmi wa akli malil mushtari bi ghairi haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar ya hana zalunci ya kuma hana cin dukiyar mai saye ba tare da haƙƙi ba. Saboda yanzu idan misali ka siyar da 'ya'yan itatuwa kafin su bura, kaga za su iya lallacewa. Idan suka lallace, kaga zai zama cewa ka ci dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Saboda wannan dalilin sai aka haramta. Abu na biyu shine daf'ut tashahun wata shajuri bainan nas, hana ƙiyayya da kuma faɗa a tsakanin mutane. Saboda yanzu idan ka siyarwa da mutum kaya kuma ya zo ya lallace, kaga daga baya zai dinga jin haushinka, wanda kuma wannan jin haushin naka da zai dinga yi zai jawo ya zama cewa ya yi gaba da kai ko kuma ma ku yi faɗa ko wani abu makamancin haka. Ta'alimun nasi al-ihtiyata fil umur yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki akan harshen manzansa ya haramta siyar da 'ya'yan itatuwa har sai sun bura, Shine saboda a koya wa mutane tabbatar da abu, ma'ana kar mutum ya aikata abu sai abin da yake da tabbas ko kuma yake da mafi rinjayen zaton cewa haka yake. Domin yanzu misali in ka siyar da abin da baka da tabbas, kaga zai iya jawo matsala nan gaba. Yana daga cikin hikimomi shine amfanar da mai siye, saboda duk lokacin da ka siyar da 'ya'yan itatuwa bayan sun bara, to za su fi daraja, sai sun fi kima, sai an fi siyan su yadda ya kamata. Saboda wannan dalilin sai shari'ar Musulunci ta yi umarni da cewa a bari sai sun bara tukunna kafin a siyar da su. Imamul Khattabi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Musulunci, yana cewa: wa kana nahyuhu alba'i an zalika li ahadil wajhain, ahduhuma ihtiyatan lahu bi an yada'aha hatta yatabayyana salahuha fayazdadu qimatuha wa yakthuru naf'uhu minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mai siyarwa ne da cewa kada ya siyar da 'ya'yan itatuwarsa kafin su bura, shine saboda amfaninsu zai ƙaru, saboda zai zama cewa sun yi girma, sun yi kyau ta yadda za su zama cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu albarka, ya kuma zamar da su cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske. Abu na biyu wanda Khattabi ya faɗa shine saboda kada a cutar da shi almushtari, wato wanda ya si kaya, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya hana hakan ne ba don wani abu ba, saboda kada a cutar da wanda zai si kaya, domin abin zai iya lallacewa daga baya. Abu na gaba wanda za mu magana a kan shi shine manufofin da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta yin ludo, ma'ana irin abin da yake da alaƙa ludo ko kuma irin abin da yake da kamanceceniya da shi, irin waɗannan abubuwan da ake yi domin su shagalar da mutum na wasanni da sauransu. An rawaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man la'iba bin nardi faqad asa Allah wa rasulahu. Man la'iba bin nardi faqad asa Allah wa rasulahu. Duk mutumin da ya yi wasa da ludo, to tabbas ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzansa. Duk mutumin da ya yi wasa da ludo, to tabbas ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzansa. Ibn Qayyim ya yi ta'aliki akan wannan hadisin inda yake cewa: ma fihi mafsadatu rajiha ala manfa'atihi kan nardi wa shatranj, fa hadha yuharrimuhu ash-shari'u la yubihuhu, idh mafsadatuhu rajihatun ala maslahatihi, wa hiya min jinsi mafsadati as-sukr. ولهذا قرن الله سبحانه وتعالى بين الخمر والقمار في الحكم، وجعلهما قريني الأنصاب والأزلام، وأخبر أنها كلها رجس وأنها من عمل الشيطان، وأمر باجتنابها. Yake cewa akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka haramta saboda akwai matsala mafi rinjaye a cikinsu. Daga ciki akwai caca da jinsinta irin su ludo da sauransu. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halatta shi ba, ba don wani abu ba illa saboda yana shagalarwa daga ambatan Allah. Kaga wannan ita ce illa ta farko wacce ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta yin ludo, saboda kasancewar ludo yana shagalarwa daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan mutum yana ludo, to za ka samu ko da an kira sallah, to ba dole ne ya tashi ya yi wannan sallar ba. Hakanan tana sabbaba adawa a tsakanin masu yinta.
Sannan kuma ita ma aiki ne daga cikin aikin shaiɗan. Don haka a taƙaice za mu fahimci cewa manya-manyan manufofi waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta yin ludo shine saboda kasancewarsu suna sababa adawa a tsakanin mutane, kasancewarsu suna kautarwa daga ambatan Allah, kasancewarsu kuma suna daga cikin abubuwa waɗanda shaiɗan yake so. Abu na gaba wanda za mu yi magana a kansa shine maƙasidun nahayi an bai'i sil'ati qabla an tunqala min makaniha. Manufofin shari'a waɗanda suka sa aka haramta siyar da haja kafin a ɗauke ta daga gurin da aka siye ta. Addinin Musulunci addini ne mai tsarki, addini ne wanda yake kula da maslahohin bayi, addini ne wanda yake kula da abin da yake zuwa ya je ya dawo. Saboda haka duk abin da zai iya haddasa fitina ko kuma mushkila a tsakanin bayi, to addinin Musulunci yakan nisance shi, yakan kuma toshe duk hanyar da za ta kai zuwa gare shi. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke haramta siyar da haja ko kuma kaya kafin a bar da su daga kafin a ɗauke su daga gurin da aka saye su. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi, inda yake cewa manifta'a ta'aman fala yabi'uhu hatta yastawfiyahu. Idan mutum ya sayi abinci, to kada ya siyar da shi har sai ya shigar da wannan abincin cikin mulkinsa shigarwa cikakkiya. Akwai hadisi na biyu wanda aka rawaito daga Abu Huraira, wanda yake cewa da Marwan bin al-Hakam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da abinci har sai idan ya zamanto cewa mutum ya tabbatar da abincin nan a cikin mulkinsa, mana ya rabu da shi daga gurin da aka saye shi. Akwai hadisin Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma wanda yake cewa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa duk lokacin da ka sayi abinci, to kada ka siyar da shi har sai abincin ya shiga cikin mulkinka yadda ya kamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta siyar da abinci kafin a siyar da shi saboda manufofi waɗanda suke suna da ɗimbin yawa. Daga ciki shine tunkuɗe gaba da kuma ƙiyayya a tsakanin mutane. Duk lokacin da ka sayi kaya a guri kuma ka siyar da shi, wannan zai iya sanyawa wanda ya siyar maka da kayan ya zama cewa yana jin haushinka ko kuma ya ji wani abu a ransa. Daf'u husul shiqaqi bainahum, tunkuɗe gaba da kuma saɓani tsakanin mutane. Duk lokacin da aka ban mutane suna saye da siyarwa a tsakaninsu ba tare da sun ɗauke wannan abin da suka siya daga gurin da suka saye shi ba, to wannan zai sa wanda ya siyar da kayan idan ya ga an ci riba da yawa ya ji haushi ko kuma ya ji ba daɗi. Daf'ul mukhatarati wal gharar, tunkuɗe rashin tabbas da kuma garari. Don haka wannan yana daga cikin abin da zai nuna mana girman shari'a da kuma tsarkinta, da kuma irin yadda shari'ar addinin Musulunci ta kula da maslahohin bayi, da irin yadda shari'ar Musulunci ta lura da cewa dukkan ɗan adam yana iya yin zalunci. Don haka shi yasa shari'a ta sanya abubuwa waɗanda za su ƙayyade azzalumai, ta tabbatar da kuma waɗanda suka yi nufin yin daidai a cikin al'amuransu. Saboda haka idan muka kalli wannan nau'i na cinikayya da addinin Musulunci ya haramta, wato siyar da kaya kafin a ɗauke su daga gurinsu, za mu gane cewa addinin Musulunci ya yi umarni da wannan hanin ne ba don wani abu ba illa saboda mutane su zauna lafiya, illa saboda mutane kada su dinga yi wa junansu hasada.
Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, wacce take mai albarka, wacce take watso muku shirye-shirye waɗanda za su amfane ku. Za mu tafi hutun rabin lokaci, bayan mun dawo insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya.